Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Izzatu kashi na 13. Bismillahir rahmanir rahim. A firgice suka tashi tsaye suna kallon Irfan da yake tsaye a gabansu. Idanuwansu duk sun rufe akan neman mafita, ba wanda ya ji shigowar tasa sai maganarsa da suka ji kamar saukar aradu. Abba ne ya tashi a fusace ya ce, yana nuna shi da yatsa ya ce, kai Irfan, baka isa mu haife ka a cikin mu ka zo kana mana wasa da hankali ba. Yayin za mu bar gidan nan zan ɗaura wa 'yata aure, na ga uban da ya isa ya hana. Murmushi Irfan yayi ya ce, wai kai har yanzu baka haƙura ba kenan? Ya samu guri ya zauna yana murmushin mugunta ya ci gaba da cewa, Izzatu dai a yanzu matata ce, sai dai wata 'yar zaka haifa ka aura wanda kake so. Kallon kallo suka fara a tsakanin Dadi da Abba. Kafin Abba ya sake murtuke fuska ya ce, ina raye da lafiyata da uban da ya isa ya aurar da ita ba da izini na ba? Ka faɗa Irfan ya ɗaga ya ce, kawu Gali dai yayi wannan namijin ƙoƙarin. Idanuwan Abba ne suka yo waje jin ya ambaci kawu Gali. Bakinsa ya fara rawa da jikinsa kamar mazari. Dadi ne ya tashi tsaye cikin tashin hankali ya ce, ka tafka babban kuskure Irfan, daga kai har mu ba za mu tsira ba. Murmushi Irfan ya ce, kai da kai yarda da mushrikai kenan. Abba yana wuce ce, wallahi muddin ina raye baka isa ka zauna da Izzatu ba, gara ta bar duniya gaba ɗaya. Dama cewa zaka yi zaka fita a raye, dama cewa kai zaka fita a raye ne. Alhaji Mati ne ya ce, a kashe mu zaka? Yadda kai Irfan ya ce, ƙwarai ma kuwa. Cikin tsawa Dadi ya ce, kana da hankali Irfan, mu zaka kashe? Shiru Irfan yayi sai zaro nakiya da yayi ya ajiye a saman tabul ɗin. A razane suka ja da baya cikin tashin hankali. Irfan, me kake haka? Fuskar Irfan ba alamun rahama ya ce, so nake duk mu mutuni da ku a nan. Jikin Dadi na rawa ya ce, wai menene matsalar ka da kake wasa da rayuwar mu ne? So nake ku warware mun duk tugun da kuka shiryawa shekara da shekaru ko duka mu mutu a nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irfan, bana so ka sa kanka a cikin wannan al'amari, ni kuma ina so na shiga. Ya bawa Dadi amsa kai tsaye. Dadi kallon su ya fara ɗaya bayan ɗaya kafin yayi ƙarfin halin cewa, zan faɗa maka komai Irfan, ba dan ina jin tsoron mu na mutu ba, a'a, saboda ina son neman yafiyar ku kafin na bar duniyar nan. A tsawace Abba ya ce, Nasir, ka san abin da kake shirin aikatawa kuwa? Jikin Dadi a san ya ce, na sani Umar, komai ya riga da ya lalace, mun kashe Raliya. Muna ganin kamar idan ta mutu asirin mu zai rufu, sai gashi abin da muke gudu shi zai faru. Sai zai shi zai faru. Rai nawa za mu salwantar akan neman duniya? Tsayin shekaru nawa za mu ɗauka muna saɓon Ubangiji akan son zuciyarmu? Na gaji Umar, na gaji, shi yasa yau zan fallasa wannan asirin ko hakan zai zama silar rasa raina. Ya dubi Irfan da yake bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya ya ce, na san ba za ka ji daɗin abin da zan sanar da kai ba yanzu, amma ya zama wajibi ka sani. Ya sauke ajiyar zuciya ya fara bawa Irfan labari kamar haka. Shekaru 35 da suka shuɗe a baya, ni da abokina Umar, Mati, Abubakar da Sabi'u ba mu da hali. Lokacin da ƙyar muka samu muka kammala karatun da muke da taimakon iyayenmu. Lokacin ina da mata har da ɗa wato kai, amma sauran abokaina duk ba su taɓa aure ba. Ko da muka kammala karatu sai muka fara neman aikin ka'in da na'in. Cikin ikon Allah sai muka samu aiki a ƙarƙashin wani mutum ɗan asalin ƙasar Indiya. Muna samun alheri sosai daga gurin sa, sai daga gurin shi har ta kai mun fara samun sassaucin talaucin da muke ciki. Kuɗin da muke samu suna isar mu riƙe gida har da buƙatun mu yau da kullum. Muna cikin wannan hali ne wannan mutum ya tafi ƙasarsa ta haihuwa ya danƙa amanar komai a hannunmu. Ita zuciya bata da ƙashi, ko da muka fara juya kuɗin nan muka ji daɗin su, sai muka fara wadaƙa da kuɗin da ba namu ba. Da kuɗin wannan mutum Umar, Bukar da Mati da Sabi'u suka yi aure aka sha wadaƙa. Muka gina sababbin gidaje har abin hawa. Shekarar da aka haifi Imran lokacin kana shekara 5, kuma a shekarar wannan mutum da muka ɗauka ba zai dawo ba ya tafi kenan ya dawo a lokacin da ba mu yi zato ba. A daren da ya sauka a Najeriya da matarsa da 'yarsa, muka yi mitin akan mu yaudari wannan mutum mu ce barayi suka sace komai, daga baya mu gudu da sauran dukiyarsa mu ci gaba da wadaƙa da ita. Haka ce ta faru. Washe gari muka same shi da magana kuma ya amince mun har da ya ɗauki wasu kuɗin ya ƙara ba mu. Ko da muka ga haka sai muka fasa guduwa, muka tsara yadda za mu sace duk kuɗin ya dawo da su har da makarorinsa. Ashe mun yi shuka idan makarwa, duk abin da muka tattauna 'yarsa ta ji mu a zaton mu ba ta jin Hausa, ashe ta yi zaman Najeriya tun tana yarinya, ta gane duk abin da muka shirya. Ko da muka fahimci ta gane mu sai muka nuna mun yi nadama a idonta, amma sai bata yarda da mu ba. Ta juya don ta sanar da mahaifinta abin da muka shirin aikatawa. Alhaji Nasir ya share gumin da yake tsatsafo masa ya ce, mun tafka babban kuskure wanda shine sanadiyar shigar mu duk halin da muke ciki yanzu. Ya share ƙwallon da ta gangaro saman kuncinsa. Da a ce lokacin mun yi tunani mai zai biyo baya akan kuskuren da muka tafka, da duk hakan bata faru da mu ba. Ya dakar da kansa ƙasa, ina mai kunyar sanar da kai abin da muka aikata. Jikin Irfan a sayan ya ce, Daɗi, sai kuma ya kasa furta komai. Har Daɗi da ya gaji da sharar ƙwallo ya cigaba da cewa, gudun kar ta tona mana asiri muka haɗu muka yi wa yarinyar nan kisan gilla, ba tausayi ba tsoron Allah ba imani, muka kwankwatse mata kai da katako. Abin da ba mu sani ba, duk aika aikar da muka yi Mr. Ali Khan yana kallon mu ta na'ura mai naɗar hoto wato CCTV kyamara. Sai dai muka zo guduwa muka tadda ƙofa a game nan fa ido ya fara raina fata. Mun yi matuƙar kaɗuwa lokacin da Mr. Ali Khan ya nuna mana bidiyon da ya naɗa namu a lokacin da muka kashe ‘yarsa, dan a lokacin sabon abu ne a gurin mu. Duk sai muka shiga tashin hankali da firgici da ɗumuwa. Ba mu ƙara tsinkewa ba sai da ya fara zayyo mana barƙalar da muka masa a lokacin da baya gari ya sanar da mu. Ya ƙara da cewa duk abin da Kuka aikata na sani, rabuwa na yi da ku, na ga iya da ruwan ku. Kuskuren da kuka tafka shine kashe min yarinya, wanda ba za ni taɓa bari ya tafi a banza ba. Amma zan ba ku zaɓi guda ɗaya wanda idan kuka yi abin da nace shikenan zan bar ku da rayukanku da rayuwarku. Ba mu yi tunani ba saboda lokacin muna cikin tsananin tashin hankali muka amince da shi. Inda ya kwashe mu ya kai mu, a nan muka sake ganin wani tashin hankali, yanda ake tsafi da sassan jikin ɗan adam. Ƙungiyar asiri ya kai mu wanda ba sa cewa mutum ya kai wani a sha jininsa, amma idan suka kafa wa mutum sharaɗi wani aikin dole ya yi shi. Tun a lokacin aka ce fansar ran wannan yarinyar kowa sai ya sadaukarwa a cikin mu. Makusantan mu aka fara taɓawa. Mahaifiyar Alhaji Umar magancewa tai, wanda har ta bar duniya bata sake gani ba. Alhaji Mati babansa rabin jikinsa ya shanye, shi kuma Alhaji Bukar matarsa ta farko haukacewa tai. Ni kuma ɗana na fari ba zai taɓa arziki a duniya ba, duk abin da ya taɓa sai ya lalace. Ya nisa yana kallon Irfan da jikinsa yake wata irin rawa kamar mazar. Dalilin da ya sa muka amince a wannan lokacin, mun ga abin da ya faru da Sabi abokinmu, a gaban mu yayi mutuwar wulakanci saboda bai amince da sharaɗin su ba. Tun daga wannan lokaci muka samu abu muna yi duk abin da lokacin da suke samu abu muna yi, kuma duk aikin da muka yi arzikin mu ƙara ninkuwa yake. Hakan ta sa muka daina ganin munin abin da muke aikata. Lokacin da muka fara haihuwar ƴaƴa mata sai suka sa sharaɗin cewa duk ƴar da muka haifa to a tsakanin mu za mu aure su, muddin muka bari wasu ba mu ba to a bakin su. Mun amince da haka har shekaru suka shuɗe, matarka Hajara ta girma. Muka yi watsi da wannan sharaɗi duk dan muna ganin shekaru sun ji a lokacin sun manta da wannan magana, kuma kai ma jinin mu ne, ba abin da zai faru. Ashe ba haka ba ne. Nan suka kwashe tsayin lokaci kai da matarka ba kwa zaman inuwa ɗaya. Dalilin ba son ta kake ba muka aura maka ita ma, amma zaka iya tunawa tun ranar da ka fara kwanciyar aure da matarka bata sake lafiya ba har ta bar duniya. Shi ma dan rabon zuwan Husna duniya ne mai ƙarfi ne, shi yasa tun ranar da za su halaka ta. Wannan dalilin yasa muka nace akan ni zan auri Izzatu ba kai ba, saboda ba ma so ita ma marasa ta. Idanuwan Irfan kamar garwashi, dubi Daɗi cikin tsananin damuwa ya ce, mahaifiyata menene laifinta da kuka batar da ita? Shiru Daɗi yayi yana share ƙwalla ya ce, a cikin ayyukan da aka samu ne ta taɓa kama ni ina wani ta yi ƙoƙarin tona min asiri. Dare ɗaya muka waye gari ba ita, ni kaina ban san abin da ya faru ba sai da muka je ziyarar da muka saba kaiwa shugaba a Indiya na ji su ne suka ɓatar da ita. Haka suke wa duk wanda ya san wani sirrin nasu. Cikin takaici Irfan ce, to yau na san komai, ina so na ga ni ma zan ɓace ko zan ci gaba da rayuwata. Haka hawaye ne suka gangaro kan fuskarsa. Na so Ubangiji ya ɗauki rayuwata kafin na ga wannan rana, ranar da tafi kowace muni a rayuwata. Kun cutar da rayuwar mu har da ta ƴaƴan da za mu haifa, kuma kun cuci kanku akan arziki da dama Allah ya rubuta za ku mallake shi. Yanzu ko kunyar Ubangiji ba kwa ji ya halicce ku, amma ku zo kuna yi wa wani aiki sama da bautar da ya halicce ku don ku yi masa. Kun yarda da waninsa kuna saba masa. Wallahi da kun san irin azabar da Allah ya tanadar wasu masu irin shirka, da kun yi sha'awar mutuwar da abokin ku saɓi ya yi ta. Kuka ita ya fi ta fi muku hutu da salama a ranar gobe alƙiyama. Ya ƙarasa maganar cikin murya saboda kuka yake sosai. Allah ya baku rai, ya baku rai lafiya don ku bauta masa, amma kun ɓata shekaru da kuka yi akan saba masa. Maimakon ku kyautata lahirar ku da ba ta ƙarshe mai kyau, sai kuka ƙi biye wa son zuciya, kuna ganin kamar ba za ku mutu ba. Ya dubi Daɗi da shi ma kuka yake ce, ka kaddara yau mutuwa ta riske ka a halin da kake ciki yanzu, ka je ka tadda azabar Allah, ka san ranar ƙarewa ta ko za ka sake mutuwa ne? Girgiza kai kawai Daɗi yake na kuka mai cire. Ita fa duniya kalilan ne, kamar ka je cin rani ne ka dawo. To abin da ka dawo da shi, shi zaka mora har gaban abada. Gaba ɗaya an rasa mai kwakwaran motsi a cikin, sai zufa da take wanke masa jiki. Matsayina na ɗa a gare ku, ina mai baku shawara ku tuba ku koma ga Allah. Allah gafurur rahim ne, mai afuwa ga bayansa. Ku daina jin tsoron wani saboda ba abin da wani ya isa yi muku sai abin da Allah ya riga ya tsara a rayuwarku zai same ku. Zan taya ku da addu'a Allah Ubangiji ya dawo da ku kan tafarki madaidaici. Ya miƙe dubi Daɗi ya ce, duk abin da na san daga gurinka na samu zan ajiye maka, zan bar gidanka da matata insha Allahu. Daga yau ni da ƴan uwana mun daina ci daga haramun. Daga haka ya fice ya bar gidan, ko kula Daɗi da yake ta faman kiransa bai yi ba. Ya jima a mota yana hawayen bakin ciki da takaicin iyayen nasa kafin ya ja mota ransa a dagule ya nufi gida. Da mamaki yake kallon manaja a tsaye a ƙofar gidansa, ya kasa zaune, ya kasa tsaye, sai kaiwa da komowa yake. Fakin ya fito ya nufi gurin manaja da ya zaburo ya nufo shi. Ƙwalar Irfan ya ce cikin tsananin ɓacin ya ce, yau za a yi ta ta ƙare Irfan, ko ni ko kai wallahi. Wani irin kallo Irfan yake jifarsa da shi kafin ya fuske hannunsa daga jikin manaja, ya juya zai tafiyarsa. Dan ya ɗauka maganar arziki ce ta kawo shi, ashe ɓata masa rai ya zo ya sake shi, kuma yanzu ba shi da lokacin irin wannan ƙananan maganganu. Da sauri manaja ya sha gabansa, ni zaka maida mahaukaci ina magana kayi gaba? To wallahi tun da ka lalata rayuwar ƙanwata ni ma sai na lalata taka rayuwa. Murmushi kawai Irfan yayi bai tanka masa ba, ya keɓe da manaja, ya keɓe baki.
Ya shige motar. Manaja da bakinsa ya ƙi rufuwa ya shiga motar sai danna hon da ƙarfi. Mai gadi ya wangale masa gate ya shige ciki ya bar manaja da sakakken baki. Yana kokawar buɗe part ɗinsa Imran ya ƙaraso kusa da shi cikin kula ya ce, "Ya Irfan, har yanzu baka faɗa mana ina Daddy ya je ba, ko a waya ba ma samu shi." Dakatawa Irfan yayi da buɗe ƙofa ya ce, "Yana hanya, amma kafin ya dawo ka sanar da su Surayya ina so kowa ya haɗa kayansa, za mu bar gidan nan." Cikin tsananin mamaki Irfan ya ce, "Ku je ina kuma?" Kallon da Irfan ya yi masa ne ya sa shi sha jinin jikinsa. Irfan bai sake cewa komai ba, ya buɗe ƙofar ya shige ciki. Yana cikin mota yana danna wayarsa. A zahiri zaka yi zaton hankalinsa yana kan wayar gaba ɗaya, amma a baɗini hankalinsa ba a nan yake ba, ya lula wata duniya. Har suka yi fito da kayansu gaba ɗaya bai san bikin da ake ba, sai da Husna ta fito ta taho gare shi ta rungume kafafuwansa. "Papa, wai ina za mu je?" Tambayar da take cikin ransu kenan, amma ganin inda Irfan ya haɗe girar sama da ta ƙasa, ya haɗe girar sama da ta ƙasa, aka rasa mai tunkararsa da ita. Murmushi ya sakar mata ya maida wayarsa cikin aljihunsa, ya ɗauke ta ya rungume ta a jiki ya ce, "Za mu je gidan da za mu ci gaba da rayuwa. Nan gidan fa?" Sumayya ta jefo masa tambayar da bata san sanin ta subuce mata ba. Kallon ta ya a nutse ya ce, "Wannan gidan a yanzu ba mallakin mu ba ne." Tashin hankali Imran ne ya sake namijin ƙoƙarin cewa, "Daddy, sai dai gidan yayi." Irfan bai tashi amsa ba ya ce, "Idan kun gama kwaso kayan ku zan wuce mu je, sauri nake." Mun gama yaya. Okay, bana so daga baya wani ya ce ya manta wasu kayan nasa, dan ba dawowa gidan nan za mu yi ba. Muryar Surayya na rawa saboda kukan da ya taso mata ce, "Duk mun kwaso kayan mu." Okay ya ce yana buɗe motar ya ce su shiga. Imran ne ya ce, Za mu matsa a nan, ga kaya, su shiga mota ta sai mu je ku." Cikin takaici Irfan ya ce, "Ita ma a nan za mu barta." Duk sai suka shiga tashin hankali. Ita kuwa Surayya da take ragowar zuciya tuni ta sa kuka. Irfan yana ji zuciyarsa kamar za ta fashe ya ja motar suka bar gidan. Kwakwaran motsi rasa mai yi a cikin su, kowa da abin da zuciyarsa take saka masa. Alhaji Umar ne ya sauke numfashi ya ce, "Mun haifi ɗa a cikin mu, amma ya fi mu sanin gaskiya, ya fi mu tsoron Allah. Tabbas duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Mun ɓata rayuwar mu a banza, mun tsaya muna bauta ubangijin mu ba." Alhaji Bukar ne ya ce, "Yanzu idan mun ce mun bijire, menene makomar mu a gurin shugaba?" Wani irin mugun kallo Daddy ya watsa mai ce, "Ko ka fara tunanin makomarka a gurin Ubangiji kafin ka yi tunanin ta gurin wani mushriki? Gaskiya ne wani, amma maganarsa abin dubawa ce. Kun sani ba za su bar mu ba." Alhaji Mati ya ce maganar yayi maganar yana kallon su. Miƙewa Daddy ya ce, "Na shirya karɓar duk abin da za su yi mana idan za mu haɗu da Ubangiji lafiya. To alhamdulillah, duniya ƙalilan ce, yau zan iya barinta." Yana gama faɗin haka ya juya ya fice daga falon. Da ido suka raka shi kafin Alhaji Umar ya miƙe ya ce, "Zama bai kama mu ba, dole mu nemi mafita, ku zo mu je." Ba musu suka rufa masa baya suka fice. Da ido duk suke bin gidan da ya kawo su. Sumayya ta ce, "Ya Irfan, wannan ba gidan da ka sha wahala tsayin shekaru ka gina ba ne, akan me za mu zauna? Idan ma sai da wancan Daddy ya ai yana da gidaje, matarka ya kamata a kawo ta ta zauna a ciki." Murmushi ya ce, "Kar ku damu, nan ne inda za ku zauna, ita Izzatu za ta zauna gidan abokina Munir da ya tashi daga cikin ya gina sabo." Amma ya yi masa yayan, me yasa haka? Me yake faruwa kake ɓoye mana? Ko Daddy ya mutu mutuwa yayi baka so a sani?" Girgiza kai yayi sannan ya samu guri ya zauna ya dube su cikin nutsuwa ce, "Ina so ku kwantar da hankalinku, ku yi haƙuri da abin da zan sanar da ku, bana so kowa ya sa damuwa a ransa." Imran ya ce, "Insha Allah yaya, muna sauraron ka." Kai Irfan ya gyaɗa ya ce, "Wani ibtila'i ne ya faɗa mana, al'amari mai girman gaske. Ban san ta yaya za ku karɓi wannan jarabawar ba." Sai dai ya sauke numfashi ya ci gaba da cewa, "Allah ya jarabi mahaifinmu da wata jaraba mai girman gaske." Na sake duban su ɗaya bayan ɗaya ga yadda suke cikin zaƙuwa da kaɗuwa ya ce, "Daddy ya aro kuɗin banki masu yawan gaske, ya siyo kaya yanda ya saba business, amma an samu akasi ta ruwa kayan suka taho, kuma an tabbatar da jirgin ya nutse a ruwa." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un suka fara maimaita. Nace ku kwantar da hankali ku, yanzu bankin sun ƙwace komai nashi a maimakon biyan bashin su. Dan Allah mu yi haƙuri mu rungumi wannan kaddara, mu taya Daddy da addu'a. Sumayya tana kwata ce, "Insha Allah, Allah ya fitar da shi." Amin Irfan ya ce yana jin nutsuwa na saukar masa saboda ya samu fita a ɓangaren ƴan uwansa. Saura Izzatu da neman mahaifiyarsa. Ya jima yana musu nasiha da kwantar musu da hankali sannan ya bar gidan bayan ya kawo musu kayan abinci da wanda za su buƙata. Kamar yadda Irfan ya tsara, tsohon gidan Munir aka kai Izzatu, kuma gidan yayi kyau masha Allah, da yake komai sabo aka zuba, sai gidan ma ya zama kamar sabo ne. Ta kasa sakin hannun Maryam da mamar take kira da take ta kira su tafi. "Ke ni malama ki sake, na gaji da kukan munafurci ne. Yanzu da za a ce mu koma da ke gida ba za ki yarda, da za a ce mu koma da ke gida ba za ki yarda ba." Cikin kuka Izzatu ta ce, "Allah zan bi ku mu koma, tsoro nake ji sosai wallahi." Dariya Maryam ta ce, "Kamar gaske, tsoro tukunna ma sai." Shigo mama ta sa ta gimtse sauran magana. "Wai Maryam, jiran ki za mu zauna yi?" "A'a mama, kin ga Izzatu sai ta saki na." Da sauri Izzatu ta saki hannun Maryam tana hararta, ta kauda gefe saboda ba ta son haɗa ido da mama. Ita mama bata sake magana ba.
Ta juya ta fice don bata so Irfan ya rutsa su a gidan. Rufa mata baya Maryam tayi tana yi wa Izzatu sallama. Tunda ya shigo ɗakin take jin ta kamar a kurkuku, ta ƙi yarda ko haɗa ido su. Irfan yana sanye da ita ya zauna kusa da ita cikin nutsuwa da tausasawa, ya kamo hannunta kamar jira Izzatu take yi. Ai sai ta fashe masa da kuka. A jiya zuciya ya sauke murya can ƙasa da take fallasa yanayin da yake ciki ya ce, "Menene abin kuka kuma?" Murya tana rawa tace, "Abba na." Sai kuma ta sake fashewa da sabon kuka. Cikin rarrashi ya ce, "Abba ya amince da ni." Da sauri ta ɗago ido tana kallon sa, ya gyaɗa mata kai ya ce, "Kina so ki tabbatar da haka?" Da sauri ta ɗaga masa kai. Wayar sai zaro aljihu ya lalubo lambar Abba ya tura kira. Izzatu ƙurawa screen ɗin wayar ido ta yi, cikin zuciyarta na wani irin bugawa da ƙarfi. Gabanta ne wani irin faɗuwa lokacin da muryar Abban ta ya ratsa kunnuwanta. Muryar tana rawa ta amsa sallamar da Abba. Kasa magana Abba sai da ya ji nata yayi yawa, alamun ba za ta iya furta komai ba, sannan yayi ƙarfin halin cin Dauta. Rinsa ido Izzatu ta yi tana tsiyayar da hawaye. Cikin bugawar zuciya ta ce, "Ka yi haƙuri, Abba." Murmushi mai sauti ya ce, "Mijinki ya wanke duk laifin da kika yi, Izzatu. Komai ya wuce a gurina. Fata na ki zauna da mijinki lafiya, ki masa biyayya, ki bi shi sau da ƙafa. Allah ya miki albarka." Cikin rawar murya ta ce, "Amin Abba, na gode. Ki kwanta ki yi barci, dare yayi." Bai jira ta sake magana ba yanke kiran. Zuciyarsa na wata irin bugawa, bai san lokacin da hawaye suka wanke masa fuska ba. Tsoro da zulumi suna cikin zuciyarsa, yana jin tsoron abin da zai biyo ba. Baya son rasa Izzatu a rayuwarsa, ita kaɗai ya mallaka a duniya. Idan ta mutu ba shi da kowa kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ji kansa da maimaitawa har zuciyarsa ta fara samun nutsuwa.